Mai girma gwamna ya ce ya rufe Maiduguri saboda yana zargin yara suna zuwa wajen da ake tada bom, bom yana tayar da su. Mun yarda da wannan tunda ina ji bincikensa ne ya kawo mar. Daga baya muka zo muka ji shi ya yi bidiyo yana cewa yara suna ɗauke-ɗauke. Abin da ya kamata ya a matsayinsa na professor, sai regulating ɗin business ya ce to ga dokokin da nake so a bi, ko in kuka yi kaza ku yi kaza, ga yadda nake so ku yi registration, in aka kama ku da kaza hukuncin kaza ne. Amma kawai ka tara 'yan jarida ana mulkin demokaradiyya, ka hana mutane sama da mutum 500,000 cin abinci, iyalansu gaba ɗaya yanzu sun riga sun zama wasu ma bara suke yi. Ina kiran mutanenmu da su daɗa haƙuri, kuma kowa ya ajiye ƙuri'arsa. Za mu gaya mar abin da zai yi idan lokaci ya zo. Idan Sunana Comrade Aminu Soja, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan gwangwan ta ƙasa reshen arewacin Najeriya. Ni ne sarkin ƙarafan ƙasar Hausa.
Me ke tafe da kai wannan waje?
To alhamdulillah, na zo ne na kuma kira ga gwamnan Maiduguri, Professor Babagana Umara Zulum, akan dakatar da sana'armu da ya yi a Maiduguri. Mun tun da ya rufe wannan sana'a muka yi haƙuri, muka yi biyayya da wannan rufewar da ya yi. To amma kwatsam kuma sai muka ji shi yana cewa zai yi dokar ma da zai haramta ta, kuma zai yi dokar ma da mota ma da take ɗaukar kaya irin namu na ƙarfe, shi ma zai yi doka ya haramta wa motoci ma ɗaukar waɗannan kayan. To a kullum dai muna ƙoƙari mu ankarar da shi wannan matakin da yake ɗauka ba ƙaramin illa yake wa jiharsa ta Maiduguri ba, kuma ba ƙaramin illa yake wa maƙotan jihohi ba da kuma Najeriya gaba ɗaya. Na kan yi mamaki sosai a ce professor kuma injiniya a ce shi ne yake ɗaukan irin wannan mataki akan irin wannan sana'a, wanda in bai san yadda take bada gudunmawa a tattalin arzikin ƙasar nan ba, ina ganin ya kamata ya san gudunmawar da take bayarwa wajen raya masana'antu, kasancewar shi injiniya. Kuma ya kamata ya san cewa aikin yi da wannan sana'a take samarwa da dubun dubatan matasa. Mai girma gwamna ya ce ya rufe Maiduguri saboda yana zargin yara suna zuwa wajen da ake tada bom, bom yana tayar da su. Mun yarda da wannan tunda ina ji bincikensa ne ya kawo mar. Daga baya muka zo muka ji shi ya yi bidiyo yana cewa yara suna ɗauke-ɗauke. To dama ita wannan sana'ar kusan mutane kallon da suke mata kenan, saboda daga nesa suka koma gefe suke yi wa sana'a kallon waɗannan yaran da suke ɗauke-ɗauke. Sai dai gaskiya sun yi suna kuskure. Idan mutanen gama garin gari za su ɗauki sana'ar jari bola ko gwangwan a matsayin su yi narrowing ɗinta, wato su taƙaita ta akan waɗannan yaran masu tsince-tsince, bana ji professor kuma injiniya Babagana Umara Zulum shi ma ya kamata a ce mata irin wannan fahimta. Ya kamata a ce professor ya san cewa yanzu recycling business kusan shi yake controlling ɗin global economy. Ya kamata ya san menene value chain, wato gudunmawar da take bayarwa a tattalin arzikin duniya. Duniya an ci gaba, China, India da ƙasashen nan masu tattalin arziki kusan sana'ar da suka riƙe kenan, duk production da recycling suke yi.
Wai amma baka ganin cewa wannan mataki da ya ɗauka, duba da an ɗauke shi ne domin ganin an daƙile maybe ɓarna da kuma asarar rayuka da kuma wasu ɓata gari da suke cikin ita harkar?
Duk waɗannan abubuwa Babban matsalar da ake samu shine Professor Babagana Zulum ba shi da mashawarta. A misali, na baka misali kaman na gwamnan Niger Bago, da ya fuskanci irin wannan matsalolin a garinsa da aka kawo ƙorafe-ƙorafe, sai ya kira mutanen, sai ya zauna da su. Daga cikin ma 'yan bola na Niger State, sai ya ɗauki mutum ɗaya, sai ya mashi DG scrap, wato DG kamar yadda ake SA SA ɗin ne, ya ma DG wanda shi yake kula da harkar scrap. Idan da wata matsala zai kira 'yan bolan nan, ya bashi ofis da kome, idan da wata matsala zai tattauna da su. Kaga haka ake shugabanci. Amma ba yadda za a ce gwamna kawai tashi guda ka tara 'yan jarida ka ce na tsayar da sana'a wanda dubun dubatan mutane suke cin abinci a kai. Mu ba nan ba ne ma yake mana zafi. Abin da ya ɗauka, dokar da ya karya wannan sana'a ta farko dai, gwamnatin tarayya ita ta mata rijista. Muna da rijista under Trade Union Act da aka mana rijista. Kaga in gwamnatin tarayya bata yarda da sana'ar scrap ba, kaga ba za ma a mana rijista ba. Yasa nake shugaban ƙungiyar NASWADIN, National Association of Scrap and Waste Dealers and Employers of Nigeria.
To wai amma a matsayin ku a ƙungiyance, ba za ku iya haɗaka ku je ku same shi gwamnan ba domin ganin kun magance wannan matsala?
Ai ba yadda ba mu yi ba mu same shi, ya hana mu wannan damar. Idan muka rubuta takardar ba ta kai ma kai labari ma ya taɓa zuwa mana da takardar mu ta je gaban shi, aka ce akan takardar mu ya tada bironsa. Labarin an gaya mana wannan magana cewa bironsa ba yi, ya ɗauki takardar mu ya tada bironsa a kai saboda baya so ya saurare mu. Yanzu abin da nake faɗa shine dakatar da mu da ya yi, ya ba iya sana'ar da suke cikin Maiduguri ya dakatar ba. Motoci da suke transit da suke fitowa daga Chadi da Kamaru da Nijar, daga Central Africa da Sudan da ake shigo mana da kaya, ya ce ba za su bi ta cikin Maiduguri ba. Ya kakkama kayayyakinmu, an zubar da su, an wulaƙanta su na biliyoyin kuɗi, ba maganan miliyan ba. Tunda ya kama mana tireloli, wasu in aka kawo sai a juye su a ƙasa kayanmu, motocin sai a ci tarar su. Wata ƙungiyar su mai kama wata a ma'aikatar su mai kama da Karota ta Kano ɗin nan, na manta Basma suke ce mata ko mecece, suka dinga karɓar naira miliyan 2 akan mota kayan da ake shigo mana da su daga Kamaru. Kaga ka zo ka tare federal road, ba ma federal road ba, a hanya ce wanda international, me ake cewa, business, ka zo ka dakatar da shi, ka ce ba za su shigo ta jihar ka. Wanda inda ƙa'ida gwamnatin tarayya abin da ya kamata ta yi ma shine ta shigo cikin wannan lamarin, saboda wannan an karya dokar ECOWAS, saboda akwai treaty, akwai pact tsakaninmu da ƙasashen yammacin Afirka da ake shigo da aka yarda a yi free trade. Amma mutumin nan ya rufe idonsa, ya zo ya kashe hanyoyin nan, kayan yanzu sai dai su fita. Kai, wannan dalili shi yasa Nijar da suka ga an bar su da kayan, ba su da kamfani, kamfaninnikan nan da suka tashi sai suka je sai suka kafa kamfanin rodi a Nijar. Yannan Allah wa gari ya waya, yanzu Nijar ta fara production, ma'aikatan da suke yin wannan sun samar da ma'aikata, duk da yake su ci gaba ne a wajensu, amma mu ci baya ne a wajenmu, tunda nan muke kawo masu rodin, a nan ake production, nan a sai rodin nan duk a kai wa waɗannan ƙasashen, su kuma suna ba mu wannan material ɗin. Kaga wannan dalilin shi yasa rodi yayi tsada.
To amma wai misali, duba da cewa matsala ce ta sa ya yi ƙoƙarin ɗaukar wancan mataki, ku a ƙungiyance wane mataki kuke ɗauka domin ganin cewa ɓata garin cikinku da wasu abubuwan an magance wannan?
Da farko wannan matakin da ya ɗauka shi muke ƙalubalanta. A matsayinsa na gwamna, regulating ake yi. Yau kawai saboda ɗanka ya an samu daga cikin 'ya'yanka an samu wannan, kawai shikenan sai ka ce ka yi terminating ɗin rayuwarsa. Ai faɗa za ka mai, kiran shi za ka yi, ka ba shi dokoki, ka shirya mar dokoki. Abin da ya kamata ya a matsayinsa na professor, sai regulating ɗin business ya ce to ga dokokin da nake so a bi, ko In kuka yi kaza, ku yi kaza, ga yadda nake so ku yi registration, in aka kama ku da kaza hukuncin kaza ne. Amma kawai ka tara 'yan jarida ana mulkin demokaradiyya, ka hana mutane sama da mutum 500,000 cin abinci, iyalansu gaba ɗaya yanzu sun riga sun zama wasu ma bara suke yi. Wallahi ina ji sai dai mu dinga haɗa abinci daga nan. Muna da azumi na je na yi rabon abinci a Maiduguri. Yanzu ma 'ya'yansu muna nan muna ɗaukar sunayensu, za mu maimai da su makarantu tunda an hana iyayensu sana'a. Wasu sun mutu, in zan buɗe maka waya za ka ga waƴanda suka mummutu saboda hawan jini, heart attack. Mutane da yawa sun mutu saboda wannan dokar da ya ɗauka ta kaman dokar mulkin soja. Yaushe rabon da mu ji kawai lokaci guda ana mulkin demokaradiyya kawai irin wannan doka irin ta soja, lokaci ka wayi gari kawai a ce an hana kaza? Ai irin wannan doka irin I hereby proscribe ko kuma I hereby ban, ai ba a yin ta a mulkin demokaradiyya. Ya kamata in dai demokaradiyya ce to abu demokaradiyya. Mutanen nan su suka ba da gudunmawar zuwansa, su suka ba da gudunmawar zuwan a mai girma shugaban ƙasa, a mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Yanzu mutanen nan sun riga sun tabbatar mana da sai sun yaƙi APC in dai bai buɗe ba. Kuma ba magana wai a yaƙi APC a Borno ba, magana ce ta ƙasa baki ɗaya. In dai gwamnatin tarayya za ta ƙyale mutanen nan, mutanenmu sun cutu. Sannan kuma aka kawo ana kuma ƙara wa talakan Najeriya masifa ta tsadar rodi, dan talaka ba zai iya gina gida ba.
To wai misali a ƙarshe, wane kira za ku yi da gwamnatin tarayya da ita gwamnatin jiha da ma su 'yan ƙungiyar taku?
To na farko muna kira ga gwamnatin tarayya ta duba wannan dokar da wannan mutumin ya yi, tunda mun bi shi mun yi biyayya yau shekara 2 mutanenmu sun yi asara. Su duba wannan dokar da ya yi, su ja hankalinsa. Ya sa mata dubun dubatan matasa sun rasa aikin yi, sannan kuma ya kawo karyewar tattalin arziki na Maiduguri da kuma a ƙasar gaba ɗaya, kuma ya kawo tsadar ƙarfe a Najeriya. Sannan abu na biyu, ina kiran mutanenmu da su daɗa haƙuri, kuma kowa ya ajiye ƙuri'arsa. Za mu gaya mar abin da zai yi idan lokaci ya zo. Idan abin nan ya zama kamar yaƙar jam'iyyarsa yake yi ta APC, to muna so mai girma mataimakin shugaban ƙasa ya sani cewa ga shi nan gwamna fa ga abin da yake masa a Maiduguri. Sannan abu na ƙarshe, ina kira da shi ma mai girma gwamna Professor Babagana Zulum ya duba wannan abin da ya yi, mutanensa sun cutu. Sannan na ji yana kira wai zai mana empowerment. Mu ba almajirai ba ne, mutane ne masu arziki wanda muke harka ta miliyoyin kuɗi, muke ɗora tireloli, muke samarwa da kamfani da masu saka hannun jari a wannan a ƙasar nan. Kuma a zo a ce wani za a mana empowerment a tara mu a dinga ba da 50,000 50,000 ko 100,000 100. Ko mai riƙe buhu a nan ya fi ƙarfin kamar empowerment na 50,000 50,000. Wannan magana ita ce ta a kiran da nake yi da mai girma gwamna ya duba wannan lamarin Maiduguri, ya sakan mana motocinmu da suke fitowa daga ƙasashen waje, da suke fitowa daga Chadi, daga Kamaru, daga Nijar da Sudan, su dinga shigo mana da kaya, ko da al'ummar Najeriya za su samu sauƙin wannan tsadar da ake ciki.